Zuwa ga titiɓiri mai taken ga wani abu akan matar sarki.
Nan da ka gani nan ne aka ce sahabbai sun sha giya. Eh, na aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge. Wani ne ma ya gayyace su ya je musu abin ya inganci littattafai bayan Alƙur'ani ga su nan Turmus. Ya fito karara albishir kwamfuta. To bari mu gangara mu leƙa wainar da ake toyawa cikin shi. Alaramma, a cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3026.
326.
326 a cikin Turmuzi, nan ne aka ce sahabbai sun sha giya.
Subhanallah.
Eh, na aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge ci, kuma wai bayan ayar da ta hana shan giya ta sabka ne. Bayan ayar yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an ce babban laifi ne giya, amma kuma bayan wannan aya ne wai kawai wani ya je ya shirya musu abinci, ya gayyato su, aka zo aka sha giya kuma aka bugu. Bari mu karanta hadisi, gashi nan. Ya ce a cikin Sunan Turmuzi kenan, hadisi na 3026, ya ce an Ali ibn Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni fa qara'tu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Mu saurari hadisin. An ce daga Ali ibn Abi Talib, ka tuna su kansu suna lissafa cikin sahabbai yana daga cikin khulafa'ur rashidin, ko ba haka ake faɗa ba? Ba sai ce sana'a lana Abdurrahman ibn Auf, wani sahabi Abdurrahman ibn Auf, in ji wai Ali ibn Abi Talib, ya ce yayi mana ta'aman, abinci, sai ya gayyace mu je dina ta cin abinci. Fada'ana, sai ya kira mu muka ci abincin nan, wa saqana min al-khamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhazat al-khamr minna, sai giyar duk ta bugar da mu gaba ki ɗayan mu wai sahabbai. Wa hadaratis salatu, sai ga kuma lokacin sallah yayi. Fa qaddamuni, sai shi Aliyu ya ce sai aka sa in yi limanci. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai saboda ina buge da giya sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, kafirai mu ma muna bauta ma abin da kuke bauta mu a gumaka. Fa anzalallahu, wai sai Allah ya saukar da aya ce la ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi wadanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah matuƙar kuna cikin sukara. Wai sai suka
To idan kun ji yana ƙoƙarin ya ƙaryata hadisin Abdurrahman ibn Auf cikin Sunan Tirmizi wanda ya karanto shi mun ji. Kuma za ku ga yana faɗa yana maimaitawa yana dariya cewa a hadisi an ce sahabbai sun sha giya. Shi a wajensa wannan aibi ne, kuma a wajensa wannan abun yana daga cikin aibin hadisi. To sai dai kaico, in wannan aibi ne to ƙur'ani za ka fara aibatawa, domin ƙur'ani shi ya tabbatar da cewa sahabbai suna shan giya, daga baya aka hana su. Ita giya mataki huɗu Allah ya bi wajen hana ta, ba rana tsaka aka saukar da haramcinta ba. Shi yasa za ka ga ayoyi mabambanta suka yi magana akan giya a surori mabambanta a waje huɗu. Matakin farko a cikin Suratun Nahali, Ubangiji ya ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Daga 'ya'yan itacen dabino da 'ya'yan itacen inibi kuke riƙar abin maye, kuma a lokaci guda ku sani da inibi da dabino abinci ne mai kyau in ba a mai da shi abin maye ba. Sai Allah ya ce inna fi zalika, amma cikin wannan maganar da muka yi muku, la'ayatan, akwai abin lura, liqaumin yaqiluna, ga masu hankali. To a nan shine abin da malamai suka ce an yi uslubul hakim. Shi uslubul hakim a ilimin balaga shine ka ambaci abu guda biyu sai ka kushi ɗaya kai shiru akan ɗaya. To ga mai hankali wanda yake da zurfin tunani zai gane to wancan da aka kusa ko wanda aka yaba kai sai ka yabi ɗaya, shi ɗayan kai shiru a kansa. To wanda aka yaba ya nuna shi ɗayan bayi da kyau. Yanzu misali mutum biyu ne suka shigo masallacin nan, mu ɗauka da wani sunansa Talla da wani sunansa Hudu. Sai in ce ga Talla da Hudu sun zo, kai madalla da Talle. To ga mai hankali ya san zagin Hudu na yi. To.
Wannan shine uslubul Hakim, sai mai hankali yake ganewa. Da Allah ya ambaci dabino da inibi, sai ce da su abinci mai kyau in ba su bugar ba, to ya nuna in sun bugar fa bayi da kyau. To daga nan wasu daga cikin sahabbai sai suka fara sassautawa game da shan giya, amma ba su daina ba. To wannan shine matakin farko, cewa tattakhizuna minhu sakaran, kuna riƙar kayan maye. Da suwa ake? Sahabbai, domin da su ne a lokacin suke rayuwa. Wa min thamaratin nakhil wal tattakhizuna minhu sakaran. Kaga Qur'ani ya tabbatar sahabbai suna shan kayan maye, suna shan giya, amma me yasa baka kushe wannan ayar ba? Shine da tafiya tayi tafiya sai aka zo yas'alunaka anil khamri wal maisir. Wannan ne yasa wasu sai suka fara damuwa, sai suka zo suna tambaya. Allah ya ce suna tambayar ka anil khamri, game da giya, wal maisir, da caca. Su waye suke wannan tambayar? Sahabbai. Wa ake tambaya? Annabi. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, fihi ma ithmun kabirun, cikin giya da caca akwai zunubi mai yawa, amma wa manafi'u linnasi, akwai dan amfani da mutane. Anan ma ba a hana su ba, amma ane musu wani abu da ake kira muwazana. A ƙa'ida ta masu hankali da kuma ƙa'ida ta shari'a, duk wani abu da ka sani a duniya yana da amfani, yana da me? Rashin amfani. To idan kaga shari'a ta ce a yi abu kaza, yana nufin amfaninsa ya ɗari me? Cutarwarsa. Kamar yadda in kaga shari'a ta ce a bar kaza, to yana nufin cutarwa ta fi me? Amfanin. To shine Allah ya kawo su mataki na biyu. Wannan ita ce mataki na biyu. Ana nuna musu a hankalin kuma ku gane, giya duk da tana ta ne muku amfani, amma cutarwa ta yafi amfanin. Ka je ka karanta adabul arabi, adab na Larabawa, Larabawa za su gaya maka me giya a wajensu. Cikin abubuwan da suke da tasiri a rayuwar Larabawa akwai maganar giya. Shi yasa giya tana da suna ya fi 40, saboda waƙe-waƙen da Larabawa suka rinƙai mata wajen koɗa ta da yabanta, saboda ta kama jikinsu. To a ƙa'ida ta likitanci, idan kayan maye ya kama jikin mutum, da kuma ƙa'ida ta addini, baka yakice shi rana ɗaya. In ka ce za ka raba shi da shi rana ɗaya, a madadin gyara sai ka kashe shi. Idan mutum ya zama addicted wajen shan kayan maye, to yana iya haƙura da abinci ya sha kayan maye. Idan ka hana shi shan kayan mayen, zai iya mutuwa. To wannan a ƙur'anance an fahimto shi yasa Allah bai hana giya rana ɗaya ba, sai rinka bin su mataki mataki, ana rage mata fawa, ana rage mata fawa. To shine har ta kai hadisin da ya kawo ɗin, abin da ya faru ya faru. Wata rana sahabbai sun sha giyar suka yi sallah, mai karatun sallah ya caccakuɗa karatu. To daga nan ne sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Daga yau kar ku sake kusantar sallah kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun iya sanin me kuke faɗa. To daga nan sai suka rage shan giyar, sai suka mai da ita bayan isha zuwa asuba. Domin an ce kar su je sallah suna maye, to duk sallolin da ake da rana zaka ga kusa suke da juna. In ka sha kayan maye, to kafin ya sake ka lokacin wata sallah zai yi. To sai suka ce yanzu duk a dawo sha da daddare, domin tsakanin isha ne zuwa asuba ake da tsawon lokaci, har sai mutum ya gama mayansa asuba ba ta yi ba, sai ya fito ya sallah. To kaga anan ma Qur'ani ya tabbatar da ana shan kayan maye, kuma sahabbai ke sha, kuma duk da haka ya kira su da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, saboda a lokacin ba a hana ba. To daga nan ne Sayyidina Umar, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, ya rinka addu'a, ya dage da shi da wasu daga cikin sahabbansa suna Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Allah kai mana bayani na kankat game da giyan nan, musamman matsayinta. To shine sai a ayar suratul Ma'ida Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. To nan hanin yazo, shin ba za ku hani ba? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da giya da caca da camfi da kaza da kaza dauɗa ce ta aikin shaiɗan, ku nisance su don ku samu rabo. Shaiɗan yana so ne ya haifar da gaba da ƙiyayya a tsakaninku, ya hana ku sallah, ya hana ku zikiri, sai biyo muku ta giya da caca. Shin ba za ku hani ba? To daga nan ne sahabbai suka ce intahaina, intahaina. To dan Allah idan kana aibata hadisin Turmuzi, Da cewa ya ce sahabbai sun sha giya, har wani dariya yake maloho, ya sahabbai sun sha giya, sahabbai sun sha giya. To ya za ka yi da waɗannan ayoyin? To amma saboda kamar yadda na gaya muku, kamar salil himari ne ya hamilu asfara, jaki ne da kayan littafi, ya haddace bakin Qur'ani amma wallahi bai san ma'anarsa ba. Qur'ani yana gabas, shi yana yamma. In ba haka ba, yo ba wai sahabbai ba, annabawan Allah ma sun yi laifi kan a hana su. Annabi Musa bai yi kisan kai ba? Ya yi kisan kai. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulayn yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduhi fawakazahu Musa faqada alayhi. Annabi Musa yayi duka, yayi kisan kai, kuma da kansa ya ce me? Hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Shi yasa cikin abin da Fir'auna yayi wa Annabi Musa gori, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altuha idhan wa ana min. To sai ka goranta Annabi Musa ma, shi ma ka ce shi ma yayi kisan kai, shi ma yayi kisan kai. Allah da kansa ya ce Annabi Musa wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Kai kisan kai, amma muka tseratar da kai daga wannan damuwar, damuwar nadama da ka shiga da kuma tsoron kar a kama ka a ɗaufansa. Kuma daga baya muka zo muka yi maka annabta. Musulunci ne da kansa ya ce afallahu amma salafafa, Allah ya yafa abin da ya wuce a baya. Amma kai ka zo kana aibata sahabbai, wanda wannan yana nuna fitsararka da taɓewarka da asararka. Ƙur'ani bai ce sahabbai ba sa laifi ba, ya ce suna yin laifi amma a rashin sani. In ta bayyana sun sani ba sa sakewa. Lokacin da ba su san hukuncin haramcin giya ba, Allah bai saukar ba, sun sha. Amma daga baya da suka sani fa ba su sake ba. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dogewa akan aikin laifi in sun san shi, ba sa yi. To shi yasa nace ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani, inda waɗannan ayoyin da muka kawo masa ya san su sanin ma'ana, ba wai haddace baki ba, kamar salil himari hamil asfara, da bai wa wannan hadisin ma dariya ba, kwata kwata da bai wannan hadisin dariya ba, domin abu ne wanda Qur'ani tuni ya faɗe shi ba ma a waje ɗaya ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab har izuwa fa hal antum muntahun. Ashe ya nuna muminan farko sun sha giya, amma daga baya sun yi me? Sun daina. Duk da yayi wata hauka, duk da na bashi sata ansa da ilimi kyauta, wai sai ya ce kalmar sukara ba maye take nufi ba, wai magagi take nufi. Sukara, wanda ita kalmar sukara jam'i ne fa, jam'i ne na sakaran. Sakaran bugagge ƙwaya ɗaya, sukara bugaggu da yawa wanda suke cikin maye. Amma sai ya ce wai a'a, wai sukara ba maye take nufi ba, magagi take nufi. Wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. To inda Allah zai kama shi sai ya ce wa ja'at sakaratul mauti. To daga nan na gane kama ce ta ɗauke shi, sakaratu ce da sukuru ta bugar da shi. A larabci akwai sakara, sakaratu shine magagi. Wa ja'at sakaratul mauti bil haqqi, magagin mutuwa zai zo kuma gaskiya ne. Duk mutumin da aka zo ɗaukar ransa sai ya shiga gigitan mutuwa. Shine manzo Allah ya ce inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da magagi, tana bugarwa. An gane ko? To magagi in na bacci ne ko na cuta ko na zazzaɓi, domin mutum ba yana sumbatu ba in yana zazzaɓi ya fita daga hankalinsa, to wannan shi ake kira sakara. Amma ka sha kayan maye ka bugu, to wannan sukuru sunansa. Daga sukuru aka samo sukara, jam'i sakran. To da ya kamata mu fahimci wannan. Tumbele da wannan mutumin yake ta yi da sunan hadda. Wani gwani alarma makocinmu ne nan ya kira ni, duk da ban san shi ba a fuska, amma ya samu waya ta ya kira ni, ya gabatar min da kansa, ya ce wallahi Akwai wani wanda Ƙibla FM suka ƙure shi ya gudu, shi mutumin Kaduna ne, wani wanda zaka gan shi shi ma sukara ɗin kullum yadda ka san ya tashi daga bacci. Ya ce min ya kira shi, shi Alaramma ne irin na tsangaya. To sai fara yi musu raddi shi ma, wai shine sai suka kira shi, dan Allah kakka sa baki, ka ban mu da 'yan izala. Wato 'yan izala dai sun zama dodanni. To alhamdulillah, haka gaskiya take. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada faɗu ba lil ghuraba. Da aka so yake yi wai gardawa wanda suka fahimci daidai, suka san ƙaryar da awar tasu, su rufa musu asiri. Kun san shi titibirin ya ce wai ba wanda yake yin izala a cikin gardawa wai sai mai bakin malami ko mai bakin iyaye. Idan yanzu kai gardi ne, ka haddace Qur'ani a tsari irin na tsangaya, kuma sai ga ka a sunna, to wai bakin iyaye ne da kai. To shine da wancan alarama ya gaya min, sai na ce to shikenan alarama, yanzu kenan kai bakin iyaye ne da kai. Mu nan duk gardawa ne, mun yi karatun allo, walillahi alhamdu, da shi muka yi karatun Qur'ani, kuma yanzu muna haɗawa da islamiyya. Kenan mu ma bakin iyaye ne da mu. To in haka ne, madalla da irin wannan bakin iyayen da za mu fahimci Qur'ani. Ballantana mutum ko burkutu yake sha, bai isa ya gan mu ya ce muna da bakin iyaye ba, sai dai addu'ar iyaye. Mai bakin iyaye nema shi a gidan giya, nema shi a gidan caca. Amma mutum ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulu saboda taɓewa ka ce yana da bakin iyaye. To kai ya ake a samu bakin? In haka ne kai a wajenka ya ake a samu yaban iyaye? Sai an koma ashar? A shi a wajensa ta tsinanci shine albarkar iyaye. To tar da irin wannan mummuna aƙida, Allah wadarai masu rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Da haka irin waɗannan abubuwan haka za ka yi ta samu, abubuwan da ƙananan yara in suna da lafiyayyen hankali sun isa su baka amsa, ba ma sai wasu manya sun yi magana ba. Kuma kamar yadda muka faɗa, duk wani hadisi da ya kawo, wallahi za ka samu hadisin yana da tushe a cikin Ƙur'ani, ko dai tushen sharhin wata aya ko kuma tushen bayanin wata aya. Idan hadisi ya zo, aya ta dunkule abu, sai ya fasa ya ce kaza ake nufi. Ubangiji ya ce wa iddu lahum masatatun min quwwatin wa min ribatil khayl, ku yi musu tanadi gwargwadon iko na ƙarfi. Ƙarfi iri nawa muke da shi a yau? Yana da yawa. Akwai ƙarfin soja, akwai ƙarfin tattalin arziki, an gane ko? Akwai ƙarfi na ƙwanji, an gane ko? Akwai ƙarfi na hujja. Ƙarfi ƙarfi haka za a yi ta gaya maka. To da Allah ya ce ku tanadan musu ƙarfi, wane ƙarfi ake nufi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innal quwwatar ramyu. Ku saurara ku ji, ƙarfin da Allah yake nufi na soja ake nufi a nan. Ala innal quwwatar ramyu, ƙarfin da ake nufi a nan ƙarfin soja ake nufi. To waɗannan hadisan su suke fassara ayoyin Alƙur'ani. Sai ce wai wannan hadisin to wace aya ya fassara? In shi bai sani ba, shi a wajensa ba wata aya da ya fassara. Da haka wannan hadisin da ka kawo na Turmuzi ka tuntsire da dariya, shi yake gaya maka dalilin ma da ya sa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata ta sauka. Domin in ba rami, me ya kawo rami? Kar ku kusanci sallah alhalin kuna maye, ya nuna suna kusanta a da. To shine abin da hadisin yake gaya maka. Wani ɗan uwa ɗan jarida ne ma daga Jos ya bugo min waya. Da ina da lambarsa amma sai na missing ɗinta, yayi ta matsawa da text, daga baya sai na ɗauka, sai ce malam na ga kai kake yawan tattauna da mutanen nan, ni kawai abu biyu nake so dan Allah ka gaya musu, in sun isa su yi fassarar suratul Tauba da suratul Anfali. Ya zo ya tafsirin Tauba da Anfali in ya isa. Tauba da Anfali ba za su taɓa fassaruwa ba sai da hadisai, ba kuma sai Tauba da Anfali ba. Duk wani wata aya da take da sababin nuzul, to wallahi ba za ta fassaru maka ba in babu sababin nuzul din. Yanzu ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, Ya kai wannan annabi, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? To me abin da annabin ya haramta? Me abin da Allah ya halatta masa ya haramta? Dole sai ka koma hadisi. Ba inda Qur'ani ya faɗi ga abin da aka halatta shi kuma annabi ya haramta. Domin in ka ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, shi ake nufi. To nan ba maganan matan ake nufi ba, a'a, wani abu ne daban ba mata ba. Domin an ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika, ashe ba matan ake nufi ba. To menene wannan abin da annabi yake haramta wa kansa dan neman yaddar matansa? Me shi? To sannan Allah ya ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, tuna yayin da annabi yayi sirri da wata daga cikin matansa ya gaya mata wani labari. To wace ce daga cikin matan, kuma me labarin da aka gaya mata? In ku an zo wajen in ba za a ba hadisi ba, wallahi sai dai ai shiga kuttun kadangare, ai sauri a fita. Kuma shi yasa ai bai isa ya fito nan irin nan majalisi ya ce zai wannan shirman ba. A ɗaki yake a studio, amma nan timbelan da wannan haukar ya fito ya yi ta a taron mutane ya gani mana. A yi tambaya ka ga yadda zai hau gumi kamar ya haɗi kunama, wallahi bai isa ba. Da haka ya kamata mu gane shiririta ita ake a ɗaki, amma shi ilimi fitowa ake gaban mutane. Annabi a gaban mutane ta isar da saƙo, kuma ane masa tambaya, Allah yana amsawa. Yas'alunaka wa yas'alunaka, yas'alunaka wa yas'alunaka. Amma sai kaga in tambaya ce, in an rubuta an ce wai kaza kaza kaza, sai kwalangwaso ya wayo sai ya wuce, babu amsa, babu amsa. Mutum ne wai mace tana idda, bata gama idda ba, kuma ya sadu da ita. To ina amsa a Qur'ani? Wallahi da kansa Allah ya matsu bakinsa ya ce to malamai, a ce a wai malamai sun ce, ashe dai akwai maganar malamai kenan. Akwai maganar malamai, ta annabi ce babu. Wannan ba karamar asara bace da tabewa. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Subhanakallahumma wa bihamdik. Akwai sanarwa, an ce an haɗa memory na karatun Kitabut Tauhid da muka yi gabaki ɗaya. So da haka wanda yake buƙata sai ya samu malam madan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.